Idan aka ce sick, shine yake nufin wanda ba shi da lafiya. Idan aka ce sickness kuma, shine yake nufin rashin lafiyar ita kanta. Misali, in na ce "I am sick" means ni mara lafiya ne. So amma idan na ce "Malaria is a sickness" means malaria cuta ce. So sick shine mara lafiya, sickness kuma shine cutar. Beauty da beautiful. Beauty shine kyau din. Misali, zan iya cewa like "Aisha's beauty is natural." Kyawun Aisha natural ne, ba na ado bane, ba kirkirarre bane. Amma kuma beautiful yana nufin mutumin da yake da kyau. Misali, kamar in ce "She is beautiful", tana da kyau. Sai strength. Strength shine yake nufin mai ƙarfi. Strong kuma mutumin da yake da ƙarfi. Misali, kamar in ce "He has strength" means yana da ƙarfi. Amma in ce "He is strong" means shi mutum ne mai ƙarfi. Sai wisdom da wise. Wisdom kuma menene? Yana nufin hikima. Kamar misali, "Wisdom is better than money." Hikima ta fi kuɗi. Misali kawai na bayar, ba gaskiya ba ne? A gaskiya ne. So sai kuma menene? Wise. Wise kuma yana nufin mutumin da yake da hikima. Kamar misali in ce "He is wise", shi mai hikima ne. Sai kindness. Kindness yana nufin kirki. Misali, kamar in ce "Kindness is important." Kirki yana da matuƙar muhimmanci. Amma in na ce kind means mutumin da yake da kirki. Kamar misali in ce "She is kind", tana da matuƙar kirki. Sai happiness shine yake nufin farin ciki. Misali, kamar in ce "Happiness is life." Farin ciki rayuwa ne. Amma idan na ce happy means mutumin da yake farin ciki shine ake cewa happy. Kamar misali in ce "I am happy", ni mutum ne mai farin ciki. Sai mai sadness shine baƙin ciki. Sad kuma mutumin da yake baƙin ciki. Kamar misali in ce "Sadness kills the heart." Baƙin ciki yana kashe zuciya. Amma idan na ce "She is sad" means ita tana baƙin ciki, wacce take baƙin ciki ce. Sai darkness da kuma dark. Darkness shine duhu, dark kuma gurin da yake da duhu ne. Misali, kamar in ce "Darkness covers the room." Duhu ya cike ɗakin. Amma idan na ce "The room is dark" means ɗakin yana da duhu. Sai bravery da brave. Bravery shine menene? Jarumtaka. Misali, kamar in ce "Bravery is needed in war." Jarumtaka ana buƙatar ta a yaƙi. Amma idan na ce "He is brave" means shi mutum ne jarumi. So ire-iren wannan kalmomi wani lokacin suna da rikitarwa. Idan kuna son shiga ajin koyon Turanci, idan a Kano kuke, in dai Hotoro ba ta muku nisa ba, akwai makaranta da za ku iya zuwa. Idan kuma ba a Kano bane ba, so akwai tsarin da muke ta online. Ga number wayan da za a iya magana: 09011570863. Thank you for watching.